الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan ka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Litinin, cikin ikon Allah mun shiga rana ta shida da fara azumin Ramadan. Muna godiya ga Allah saboda rayuwa da lafiya da dama da kuma fursa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yar uwa tana yi wa malam barka da warhaka, take cewa haihuwa ta yi. To menene hukuncin azumi a kanta?
To ai an sha magana kan wadda ta haihu, menene matsayin azumi a kanta? Azumi na akan ki, akan kowane irin musulmi. Domin da Allah ya ce an wajabta azumi ga mu'mini, ai bai ce banda mata ba. To amma akwai abubuwa da ke bijiro su hana mutum azumi. Da Allah ya ce ai azumi, ba ya ce banda mara lafiya ba ko mai ciwo. Saboda haka idan kika faɗo cikin wannan aji, sai a nemo menene hukunci. Mace wadda take da ciki ta kasu gida biyu. Akwai wanda cikin yana murɗe ta, yana wahalar da ita, sam ba za ta iya azumi ba, kuma a dalilin ciki. To tabbatar da wannan likita ne ƙwararre amintacce zai tabbatar mana da wannan. Idan akwai ƙwararren likita da aka amince da shi, ya ce za ta yi azumin nan, amma da murɗe towa da haka ɗin zai kai ga kila taɓa mata wani ɓangaren lafiya. To a nan azumi ya faɗi a kanta. In an sha ruwa, sai ta ɗauko kwanon abinci da faffan abinci ta ba mabukaci. Shi ne wa alal ladina yutiquna ta'am miskin. Wannan mun sha bayyana wannan. Ko ba za ki rama ba a wannan fatuwar da mu muke kanta ita tafi kyau. Wasu na cewa a'a, mace wanda duk ta sha azumi a dalilin ciki akwai hukunci guda huɗu. Wasu na cewa za ta ciyar sannan ta rama. Na biyu suka ce ba ciyarwa babu rama. Da arha ta yawa. Na uku, za ta rama ne babu ciyarwa. Na huɗu, za ta ciyar ne ba rama. Kuma wannan dan ita ta fi dacewa da wahala. Wanda za su iya da wahala. Saboda haka wannan shi hukuncin ki, ‘yar uwa mai girma, idan a dalilin ciki ne ya tabbata gaskiya ba za ki iya ba. Ki ci abinci, rana na faɗuwa ki nemo abinci ki ba mabukaci almajiri, kuma na lokaci guda ne, ba wai ki ba da na safe da rana da lokaci ɗaya ne. In kin zaɓi ki ba da na sahur, to dai fidiya za ki ba, ta'am. Na rana wa za ki ba shi da rana? Ba zai wuce biyu ba, da safe, sahur ko kuma lokacin shan ruwa. Wannan shine abu na farko. Na biyu, na ce akwai yanayin cikin da kwata-kwata wata tana da cikin ba ta jin komai. Allah ya mai da shi malam mai sauƙi gare ta, ko ba samu ne? To kuma ba daidai ba ne ki karya azumi. Ba daidai ba ne. Ki yi azumi yadda dukkanin musulmi ke azumi, kada ganin cewa ai ina da ciki, ai ciki suna ya tara. Wannan ita ce amsa akan wannan matsala. Allah ya sa an fahimta. Wallahu a'lam. Ai, wace tambaya kai? Ciki ka ce? Ko haihuwa ce? Ba wai ciki ba? To in dai haihuwa ne, kun gane ko? Idan mace ta haihu, bayan haihuwa akwai jini ana kiran shi damun nifas da ke rako yaro. Suka ce wannan jinin wani ɓangare na abincin shi ne bisa ikon Allah da yake ci ta hanyar umbilical cord. Masana ilimin wato cututtuka mata sun san wannan, a likitanci sun fi mu sani. To shi ai jinin haihuwa na hana azumi. Ai kamar jinin haila ne. Mai haila tana azumi? Mai jinin biki tana azumi? Ba khalas. Saboda in dai har kin haihu ba za ki azumi bi dalili damin nifas. Hatta yanqati ad-dam, har sai jinin ya yanke ta. To kaddara ta haihu 1 ga watan Ramadan, Jini na zuwa. Haka ba magana azumi. Yaushe za ta yi azumi? In jinin ya yanke, to ai yankewan jini na mata yakan rabu gida-gida. Wasu sukan kai kwana 40. A fiƙihu in dai kwana 40 ta yi, malama, jininki ya isa a ce ya tsaya haka. In ya ja ƙafa ne suka ce kada wuce kwana 60. Wannan ra'ayin fuqaha ne, amma abin da ya zo a doron hadisi kwana 40 ne. In ya kai 40 days, wata ɗaya da kwana 10, ya kamata ya yanke. Idan ya yanke kika ga abin da muke kira durwata durwata, to durwata durwata ba jini ba ne. Shi ne abin da muke kira yellowish drop. Ki ga abu kamar ruwan ɗorawa yana fitowa, wannan ba jini ba ne. Alamar ɗaukewan jini ne. In jini ya ɗauke, idan kika ga ainihin wani an discharge yellow yellow, shine durwata durwata. Wannan ba a ɗaukan shi a matsayin jini. Muddin ya riga yanke, ba zai hana ki azumi ba. Allah ya sa an fahimce ni. Amma misali da kika haihu sai jinin nan ya yanke, kika fara azumi ya sake dawowa, to ki tabbatar da cewa dai jini ne. In dai ya riga ya ɗauke miki, ko bayan kwana 40, to ba za ki damu da shi ba. Dole ki ci gaba da yin azuminki don kar ki sakaci. Allah ya sa an gane.
To amma kamar kwanakin da ta sha, ciyarwa za ta yi ko rama?
Na'am. Ta sha bayan haihuwa ne ko kafin haihuwa? Me dalili?
Bayan Bayan ta haihu.
Menene dalilin shan azumin ta bayan haihuwa?
Zuwan jini.
Jini. To ai mai jinin biki za ta sha azumi?
Za ta sha.
Za ta rama? Mai haila za ta sha azumi? Za ta rama? Madalla. To ita ma za ta rama. Alaiha qada'u sawmi duna salat. Sallah ce ba za ta rama ba mai haila. Amma wannan za ta rama azumin da ta sha azumin ke.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ya ce malam, da Allah muna neman ƙarin bayani game da wanda shari'a ta kira shi fasiki. Mu'amala da shi ya za ta kasance?
Mai lahallari yana cewa wala yahillu lahu mujalasatu fasiqin. Wala menene?
Sohbatu fasiqin.
Yawwa, illa li darura. Zama da fasiki haramun ne ko ma abota da shi. To wane ne fasik? Fasiki alladhi fasaqa. Dan ya ce illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Mala'iku sun yi sujuda sai Iblis, shi dama asalinsa aljani ne, fa fasaqa. Fasaqa ai kharaja. Sai fice daga yi ma Allah da'a. Kenan fasiki mai yi ma Allah tawaye, rebel ɗan tawaye. Allah ya hana ce za a yi menene, wannan shi ne fasiki. Ana azumin ce shi ba zai yi, fasiki. In ya ce shi ya yarda azumin farilla ne ba zai yi, to fasiki. In ya ce wa ya ce da ku, to ya zama kafiri. Gane bambanci. In mutum ya yi musun abun da a addini haka yake, ya zama kafiri. Sai wato takobi kan sakali na alƙali zai bi ta kanshi. Nan kuma ba kai za ka yi ba, sai an je kotun musulunci. Musulunci ba baragada ba. Amma ya ce a shi ya da farilla ne ma shi ba zai ba, dan fasiki. In ya kuskure ya ce ba wace da ko dole, ya zama kafiri. Kun gane bambancin kuwa? To shi kuma fasikanci hawa ne. Mishan ta ba fasiki. Kware? Kuna mamaki ko? Kuna na'am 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 ko? Ina zuwa. Taba shan ta halal ne? Ok. To in dai ba halal ba, dole ka kai ta ina? Khalas. Me yasa ta zama haram? Saboda almubazzaranci. Kuma ya ce wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytan rabbi kafura. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka zo ka sami misali blackboard sai ka rubuta khabith, sai ka rubuta tayyib. Saboda Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam aikinsa Yana halatta musu at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Okay. Idan ka zo da gwanda, wani column zaka kai, khaba'ith koko at-tayyib? Gwanda. Okay, pawpaw. In ka zo da lemo, ina za ka kai? Idan ka zo da naman rago da aka yanka an kira sunan Allah. Idan ya zo, ba zan ce idan ka ba, idan ya zo da mushe. Amin. Ina zai kai? Amma dukkan su nama ne. Me yasa wannan ka kai shi khaba'ith, wancan kuma tayyib? To tsakaninmu da Allah, in aka zo da taba, ina za ka yi ta? Aka faɗi gaskiya dai. Khaba'ith ne, to ya ce wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Fiqh. Annabi na haranta musu khaba'ith. Filthy things, dirty da musu halatta. Bisa wannan dalili shan taba shi haram. Kun fahimce ni? To mai shan taba kenan yana yin fasikanci kuma zai zama fasiki. Mai shan shisha. Ƙwarai da gaske. Ni ba zan ce angur ko angur abin nan ba ne, ya danganta, amma tun da wannan yana taɓa lafiya, Allah bai baka lafiya don ka wulaƙanta ta. Taba tana da ɓangarori uku, tana da tobacco tar, tana da hydrocarbon, tana da kuma nicotine. Duk guda ukun nan an ce they are health hazards. Suna lakutar hancin lafiya. To kai dan wannan Allah baka lafiya, baka lafiya dan irin wannan aiki ne. Ka zo gun karatu, karanta Qur'ani. To za ka kenan, to amma ba za ka ce mai shan taba kuma kawai mai shan giya ba. Shi wancan fasikancin ya fi muni. Mai mayar da kallon mace, kallon a'udhu billah jikinta kawai yana mai daɗi, fasikanci. Amma ba kamar da ya zina da ita ba, astaghfirullah. In ka mallaki mota sun kai 10 dan hawan ba zakka. Motar ka mallaki biyar za ka je kusan. Gane ko? Saboda haka wannan mace wanda take da gold a irin wannan yanayi akwai zakka in dai za a zo a yi haya a kawo mata kuɗi, za ta kawo kuɗi, dan in zakatable. Amma dai ta mallake shi ne kawai dan ado, babu zakka. Wasu malamai sun ce wannan ma akwai zakka. So matsala ce ta khilafa wannan guda biyu. Matsala kuma ta saɓani, babu laifi ka ɗauki wanda kake ganin ya fi gamsuwa da shi. Amma na farkon dole sai an fidda zakka. Araftum? Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Wato kun gane ko rashin lafiya na daga cikin alkhairan Ubangiji. Allah ku ce alkhairi ai ƙwarai da gaske. Domin Allah da ya lafiya shi kuma rashin lafiya. Dan ya jarraba imaninka, ya kankare zunubinka, baka yi fushi kan abin da ya ɗora maka ba. To alkhairi ne ga mutum. To wani lokaci kuma sai kan zo saboda Allah ta'ala ya ɗaga darajarka. Kai baka sani ba. Ka gani? To ala ayyati halin da ai ba masu rashin lafiya, ba mai so. Amma in Allah ya jarrabe ka sai kai haƙuri. Ai wallah, kai haƙuri, haƙuri ba ƙaramin lada za ka samu. Dan ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sura 39 aya ta 10 Az-Zumar. Haka muna fata Allah ya bata lafiya. Dukkanin marasa lafiya mu, ya Allah, ya Allah ka tada kafaɗun su. Kuma ina so in tunatar da mu ƴan uwa masu albarka, a lokaci irin wannan mu samu lokaci mu ringa kai ziyara ga marasa lafiya. Yana daga cikin amfanin Ramadanic days da night. A tashi a ce bari mu je asibiti Malam Aminu Kano, asibiti kaza, mu je Al-Amin Medical Center misali, mu je mu ga marasa lafiya. Me ya kawo ka? Mun zo mu ga su ne kawai. Za ka ga wani da kuɗi na hana a yi rashin lafiya, wallahi da bai kwanta. Ko ba samu kuɗi da yana hana ba, amma yana gashi na kwance. Kai baka da koko kuma Allah ya baka lafiya. Sai ka sai ka gode wa Allah. Allah cikin al'amarin sa akwai al'ajabi. Allah ya ba ta lafiya, ya ba mu gaba ɗaya. Amin.
Uwa injiniya da ya yi tsokaci akan masu jingina da AC masallaci. Sun ce, ya ce a daina saboda zai jawo AC illa.
To, wani ɗan uwa injiniya ne, kuma ka san wala yunabbi'uka mithlu khabir. Masani shi ke da yake cewa masu jingina da AC a masallaci da Allah su daina. To na ga an fara motsi ko? Eh, da masu ɗora takalmi. To, abin da ya kamata shine muna sare mu zo mu yi showroom. Show me ake cewa show? Show rack. Wani zai mana cikin kutu.
Wanda duk ya gaza mana shurak, Allah ba ƙaramin lada ba ne. Kowa ya ringa sayan hannun jari a kamfanin Allah. Wanda ka sani ka ce zo ka mana shurak a masjidin sahaba. To ko ba komai saboda gyara kafin irin wannan da aka kashe kuɗaɗe da yawa, da miliyan fiye da 7 ko 10 aka sai aka sa. To kaga datti babu amfani a haka. Saboda kafin Allah ya kai mu ga samun wannan wuri, to Allah a kiyaye. In ka san ka ga yadda suke a harami, in ka zo harami nan gate 79, idan ka je Ka'aba, dai ka san Ka'aba da gate ɗin Sarki Fahad, sai ga ledoji suke samu, sai ka yaga, ka sa takalmi ka shiga ciki saboda a tsaftace wuri ma. Araftum? Jami'i. To, ina jin shi kenan ko? To in ba manta ba ƴan uwa, muna cikin Suratul Anfal. Al-Anfal, wannan sura mai darajar gaske, tana da ayoyi guda 75, tana da kalmomi 1243. Kalma, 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 kalma. Yas'alunaka kalma ce. Anil Anfal. Malaman bin diddigi sun ce adadin words, kalmomin take. Tana kuma da haruffa 5199. Ya kamata mu ɗan tun jiya a muƙaddima ba mu samu mun yi ba. It's not bad a faɗa a ce ga yadda abu yake ko? Sannan kuma ayoyi mun riga mun ambata. Wannan sura Al-Anfal madaniya ce, a Madina aka saukar da ita. In banda wasu ayoyi da suka ce banda kaza kaza, banda aya ta 30 zuwa 36 da kuma abin nan, su suna ganin a Makka aka saukar da su. An gane ko? To, wannan sura ta yi magana ne akan wato yaƙin Badar. Abin da nake so na ɗan gaya mana a nan wurin ƙari kan abin da muka ji, a yaƙin Badar waɗanda suka yi shahada a yaƙin Badar, ina so ku san sunansu. Kafirai a Makka a yaƙin Badar guda 70 suka yi, aka kashe su. An kama 70. Amma musulmi da suka yi shahada, jininsu mai tsarki ya zuba, suka zama 'yan aljanna kai tsaye. In ka ce 6 plus 8 nawa kenan? To su mutum 14 ne. 14n nan mu fara da ainihin wato ansa, wato mutanen Makka cikin muhajirun. Mutum na farko shine Ubayd ibn al-Harith ibn al-Muttalib, shine farkon wanda ya shahada a Badar. Ubaidatu ibn al-Harith ibn al-Muttalib, awwal shahidin, wato ya ainihin samu shahada ne a cikin nizal farda, irin ga wancan kafiri ka bi shi ya bi ka, a irin wannan karawan ya shahada. Kuma har yau idan ka je Badar, daga Madina kilomita kusan 100 ne da 'yan ƙari, za ka je ka ga wurin kamar yau aka yi abu. La ilaha illallah. Ga masallacin da annabi ya sansani, sunan shi masallacin Al'arish. Wallahi abin da daɗi idan ka kai ziyara. Na je masallacin last Hajj, ce ana annabi ya camping, ana ba da oda, kai yi can, kai yi nan. Kafirai suka zo cikin wato torokoko da baroko, amma kuma suka ga ta kansu a lokacin. To mai shahadar farko shine Ubaidatu ibn al-Harith. Wannan tarihi ne, ba mun ce dole ba ne, amma ka san su muhimmi ne. Na biyu, Umair ibn Abi Waqqas, dan uwan Sa'd ibn Abi Madalla, shine na biyu. Wato shine duk cikin su shine ma ɗan shekara 16, the youngest cikin masu shahada a yaƙin Badar. Me yasa muka fara? Saboda surar akan yaƙin Badar take magana, al-Anfal da kuma ganiman yaki. Araftum? Jamil. Saboda haka nabi shine Umair ibn Abi Waqqas, muka ce yana dan shekara nawa? 16. Na uku, wannan duk mutanen Makka ne, suna cikin muhajirun ne. Safwan ibn Wahab yana cikin shuhada'u al-muhajirin. Na huɗu, Dhushimalaini. Suna ne Dhushimalaini ibn Abd Amr al-Khuzai.
Mumini ne, ya samu shahada wato a ainihin Badar. Na biyar, Aqilu ibn al-Bukair al-Laythi. Aqil, wato mai hankali, aqil. Larabawa sun iya sa su aqil. An gane ko? Dan Bukair al-Laythi daga Banu Layth. Na nawa kenan? Na shida, Mahja'u ibn Salih, shi kuma house boy na Sayyidina Umar ya tafi ya samu sha. Waɗannan guda shida dukkaninsu daga Makka ne. Kenan sauran mutum nawa? To su daga Madina ne, al'ansar. Daga cikin mutanen Madina akwai Sa'ad ibn Khaythama. Sa'ad ibn Khaythama. An gane ko? Sahabin nan da kun tuna ko? Kun ibn Khaythama. Na biyu, Mubashshar ibn Abdul Munzir. Na'am, cikin mutane ina? Madina. Shi ɗan ƙabilar Aus ne, shi ma wannan Ausi ne. Na uku, Umairu ibn al-Humam, amma shi Khazraji ne. Yana cikin ƙabilar Khazraj a Madina. Shi ne ma'abocin dabinon nan da ya ce wallahi ina jin ƙanshin aljanna a bayan dutsen nan, in na tsaya sai na cinye, kila aljanna ta kuɓuce ne, sai wurgi, sai ya shiga, sai samu shahada. Na huɗu, Harithatu ibn Suraqa. Suke Araftum? Sai na nawa? Rafi'u ibn al-Mu'alla. Rafi' ibn al-Mu'alla shi ma Khazraji ne. Sai Yazid ibn al-Harith shi ma Khazraji ne. Sai Auf ibn al-Harith shi ma Khazraji ne, shine ibn Afra. Sai Mu'awwadh ibn al-Harith. Auf ibn al-Harith da Zaid duk ƴaƴan mutum ɗaya ne. An gane ko? Gaba ɗaya, okay, ban da shi abin da kai. Da Auf da Mu'awwadh babansu ana kiransu Afra. Waɗannan sunan suna nan a cikin ƙatoton allo a Badar a yanzu, wannan adadin gaba ɗaya. To amma ai adadinsu bai kai na kafirai ba, domin su 70 ne, daga cikinsu har da Abu Jahal. An gane ko? Da kuma Abu Lahab, wanda shi bai zo ba, labari ya same shi, sai game da heart attack saboda bakin ciki. Allah ya gama da shi. To wannan sura, kamar da na gaya muku, darasin ke. Suratu Al-Anfal tana da wani suna na title. Kasuwanci zubi ta Madina. Annabi ce to ku ƙyale su, ai za su zo. Za mu je mu datse mu ƙwace dukiyoyin da namu suka ƙwace. Annabi sai aiki Basbasu, sunan mutum ne Basbas. Je ka binciko mana me suke da shi. Sai ka ce tab, ai sun zo da dukiyoyi ba na wasa ba. Abu Sufyan sarkin Makka yana jagoranta da sai ya maza maza ya aika da ainihin telex message irin na zamanin. Tafi ga Muhammad ya zo, ku zo ku kare dukiyar ku. To shi na ban sai rikide ya zama yaƙi. To su sahabbai suka ce su ba mu shirya ba, ba mu san yaƙi za a yi ba. Shi na ta ke cewa wato wa inna fariqan min al-mu'min lakarihun, sun suna kin fita. Ko fahimci connection din ko? To sai Allah ta'ala ce yujadilunaka fil haqqi ba'da yawa, suna ja in ja da kai game da gaskiyar yaƙi ta zo. Bayan ya bayyana, ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun, kamar za a kora zuwa ga mutuwa suna kallo. Ci gaba.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Ci gaba.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Ci gaba dai.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn. Allah ya ce lokacin da Allah ke muku alƙawarin ɗayan jama'an nan guda biyu. Domin ga tawagar kasuwanci na Quraysh sun tunkaro za su bi ta Madina. Sun taho da dukiyoyi da yawa. Kuma na gaya muku sun ƙwace dukiyoyin al'ummar Annabi. Ɗauki misali wannan sahabi mai suna Suhaibun Rumi. Suhaib ya musulunta, ya yi arziki mai yawa a Makka. Da hijira ta zo, ya ce zai tafi Madina, suka ce, "Wallahi ba kai saka tafiya. Tunda ka samu dukiya sai mun ƙwace." Ya ce, "Bar muku," ya ce, "ka bar mana dukiyar. Idan kuka ƙwace dukiyar za ku bar ni in tafi gun Annabi na in yi." Suka ce, "Menene?" Suka tatake shi. Shin wannan ba zalunci ba? Haka suka yi. Nana Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya, suka ƙwace mata ɗanta. Mijinta Abu Salama ya riga ta zuwa Madina. Wasu suka ce ba za ki tafi ba. Ɗanta da ta haifa suka dinga ja, tana ja sai ta tsinka mai hannu. Ta zama abin tausayi a Makka, tana kuka. Har ɗaya ciki ce, ba za ku tausaya ma wannan miskina ɗin ba? Wal kafiruna hum zalimun. Cikin abin da suka yi kenan. Tun da dai ai li'ilafi Quraysh ilafihim, sun saba fita kasuwanci, tafiyar ashita'i wasai, lokacin hunturu da kuma zafi, kuma hanyar da suke bi ta Madina ne. To aka ce a datse su. To ɗaya ɗin ta zo da dukiya. Mutanen Makka su kuma suka to za su ƙwaci dukiyarsu da makamai suka zo. Saboda mutum 1000. Mutanen Madina ku duka mutum 300 ne da ‘yan kai, da raƙuma 70. Uncomparable. Wannan kana magana 1000 da adadi kaɗan. To amma ai su sahabbai ba suna yaƙi da adadi ba ne. Yuqatiluna bil iman wash shaja'a wal ikhlas wal yaqin wat tauba wa haka. Araftum? To sai Allah ta'ala ya ce lokacin da Allah ke muku alƙawarin ɗayan ƙungiya guda biyu, ko dai wancan mai cike da kaya ko wannan wanda take da ƙaya don zo da makamai da yawa. Amma wata wadduna annaka, ko burin ku wanda ba ta da ƙaya ɗin, wace kenan? Mai kayan kasuwanci ta kasance taku. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati wa yaqta'a dabira al-kafirin. Amma abin da Allah yake so kuma shine ya tabbatar da gaskiya sai an gwabza. Ba kawai ku ƙwace, a gwabza. Shine Allah na son yuhiqqal haqqa, ya cancantar da gaskiya ta cancanta a cancance. Wa yaqta, kuma Allah ya guntule, ya datse dabiral kafirin, wato tirjiya irin ta kafirai. To sun haka Allah ta'ala ya riga ya hukunta aka yaƙin Badar a watan Ramadan 17 gare shi da wancan adadi. Kaga suna kan yarahum mislaihim ra'ayil ayn, su kafirai suna ganin sahabbai kusan sun ninka su biyu kuma uku ko, saboda kana magana 300,000 kawai misali adadin. Kuma sun zo da ainihin dabbobi suna alfahari suna cika baki. An gane ko? An ce har da mamatansu suna zuga su. Amma a wurin aka kashe Abu Jahal, a wurin aka kashe Abul Bakhtari ibn Hisham, a wurin aka kashe ɗibga-ɗibgan kafirci. A Badar Annabi sa aka ja gawansu aka zuba a cikin rijiyar Qalib, har yanzu rijiyar tana history. Sahabbai suka ga mala'iku sun zo da silke, wasu sun gani a lokaci. Hai malam, mun al'ajab. Tayyib. Allah ta'ala ya ce, Ku kuna buƙatar ghaira zati shauka takunu lakum, ko wacce ba ta da ƙaya, ma'ana ba yaƙi ba, mai cike da kayan. Ga kuma 'yan Maka sun zo da ƙaya ɗin, ma'ana da kayan yaƙi, ko ba haka ba? Kun gane saƙon ko? Ku kuma son wancan. Shi kuma Allah ce akwai manufa ai. Ai Allah ne fito da su dan su halaka a nan saboda cutar da annabin shi. Ku ne ba ku fahimta, ku yi haƙuri, ku sa imani kawai. A fahimtar kalam? Saboda haka, domin kuma Allah dan ya yanke dabiral kafirina, wato ƙarshen kafirai shine dabira, ya katse su. To yanzu nan idan ka je Maka, ka isa kamar gidan Abu Jahl yanzu, gidan Abu Lahab, hatta ma Darun Nadwa ta Ibn Jad'an, ina take Musa? Aya ta gaba.
قرأت.
Liyuhiqqa al-haqqa, saboda Allah ya tabbatar da gaskiya, wa yubtila al-batila, ya kuma rusa ƙarya, walau karihal mujrimun, ko da masu laifi masu sako sun ki, haka Allah ta'ala dai zai yi. Na'am.
قرأت.
Idh tastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangiji. Domin da annabi ya ga yawansu, zai na addu'a, yana: ya Allah, wannan jama'a yar kaɗan, in ka bari aka halaka su, za ta tumɓuki musulunci, ya Allah. Har zanin shi na faɗuwa. Sabai suka ce, ya manzon Allah, Allah ba zai kunyata ka ba. Ya Allah, addu'ar ta keta samaniya, ta je gun mai duka. Allah ce, ya manzo na, mun amsa maka, tafaddal. Shine iz tastaghithuna rabbakum, lokacin da kuke neman taimakon Ubangiji, fastajaba lakum, kuma sai ya amsa muku. Anni, Allah na cewa ni mumiddukum, zan daɗe ku, bi alfin minal mala'ika, wato da mala'iku 1000, murdifin, a jere, daga waɗannan sai waɗannan, daga waɗannan sai waɗannan. Shi yasa Badar, ko ba shi in ya ce ai an gwabza Badar, ka san me yake nufi. Rana ce ana kiran yawmul furqan, yawmul taqal jama'a. Ina Badar kenan. Ina ƙara faɗa, a Ramadan ne, a Ramadan. So baka da dalilin ragwanci, dalilin ragwanci, babu dalilin ka janyo wani aiki na sabo ka bashi sunan Ramadan. Wannan cin mutuncin addini. Ina ta maimaitawa ne don kusan haɗari da muni abu ɗin. Wani shaidanci shi Ramadan Cup. Yeah. Allah ka kare mu.
آمين.
Ci gaba.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم. الآية، آية تقوم كينا a cikin sura mai lamba 8, Al'anfal. Na gaya muku Al'anfal na nufin mai mun fassara shine ganima yake. Ko suka ce a abin da ma ya cikin ganima yake, abin da ya faɗo aka tsintsinta, duk dai ganima ce a misali. Yawwa, Allah bai sanya haka ba illa bushra. Ku duba, wa ma ja'alahu Allah illa bushra. Allah bai sanya haka ba sai a matsayin bushara, walitatma'inna bihi qulubukum, dan zukatanku kuma su natsu. To tambayar ita ce, Allah bai sanya shi ba shine wannan nasara din. Yawwa, wannan nasara din, a matsayin bishara. Ku kalli adadin ku, 300 da ɗoriya, ku tinkari 1000 kuma ku samu galaba. Ai Allah ce na muku haka ne dan bishara gare ku, ba ƙarfin ku ba ne. Ah, to da aka je, kaga ku tuna wani yaƙi ne sabai suna ganin idh a'jabatkum kasratukum?
Hunain.
Hunain. Ba suna da yawa ba, amma kuma sun mawallata mudbirin, suka ranta a nakare. Sai daga wanda bai ce ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, yalla ku ta wannan, ni ne annabin Allah. Tukun ba suka dawo. Kenan ba yawa ba ne. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan bime bi idnillah. Ko kai ne ka samu kanka a wani wuri kana jin baka da yawa, imaninka da Allah shine yawa. Kai dai ka sa tsoron Allah, ka kiyaye sabon Allah, ka kuma samu fiqa, ka samu self confidence.
Kar ka taɓa raurawa in dai akan gaskiya kake. To ita gaskiya tana da sinadarin rusa ƙarya da kanta. Ita kuma ƙarya tana da sinadarin rusa kanta da kanta. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al mimma tasifun. Aina. Araftum? Saboda haka Allah bai sanya na sai bushara a matsayin bishara. Walitatma'inna bihi qulubukum, dan zukatanku su nutsu. Ku sani wa man nasru illa min indillah. Ita nasara ba ta zuwa daga kowa sai daga Allah. Inna Allah, lalle Allah shine azizu, buwaye, hakimun, gwani. Aya ta gaba.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوب.
A lokacin da yughashshikumun nu'asa amanatan min, domin an ce ana cikin yaƙin saboda tsabar ma confident taimakon Ubangiji, har suna gyangyaɗi a fagen yaƙi. Eh to ai in Allah na tare da kai magana ta gane. Kina ce ku tuna abin da muka yi muku. Annu'as shine gyangyaɗi. Yughashshikum har yake da lulluɓe ku a lokaci. Wa yunzilu alaikum minas, har aka yi ruwa ma ya dan jika su. Allah duk ya muku haka ne li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku bihi da shi shine ruwan. Wa yuzhiba ankum, domin Allah ya kore muku kazanta irin ta shedan. Shedan na da kazanta, ya jefa maka shakka. A to ni ina ta addu'a na ji shiru, kazantar shedan. Afillahi shakku? Allah ana shakka ne? Sai jefa maka sha'awar sabo, sai jefa maka kasala. Duk abin alkhairi sai hana ka. Aikin banza sai ka ji ka zabura. To sai Allah ya ce domin ya saukan muku da ruwa ya tsarkake ku, wa yuzhiba ankum shaitan, ya kuma kauda muku ƙazanta irin ta shaitan. Wa liyarbita ala qulubikum, dan ya kuma kafa zuciya, ya daure muku zuciyarku, ya sa ku dake a wasu irin na zamani. Wa yuthabbita bihi alaqdam, kuma dan Allah ya tabbatar da digadiganku a fagen yaki. Duk Allah ya muku wannan kintsi ne da wannan tanadi a wannan rana na Badar. Domin su kafiran Maka sun zo ne da haushi, bari mu je kawai a yi ta ta ƙare, mu jijjige musuluncin amanta da shi. Wayyo, ashe tasu ba ta Allah ba ko? Na'am.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Ku duba iz a mataki nawa kenan? Hmm? Hmm? Zuwa yanzu mun samu iz a mataki uku dai ko? Farko ina take? Ƙwarai, wa idha idakum. Aya ta 7 da aya ta 9 da aya ta nawa kuma? Ta 11 da aya ta 12. To menene aikin iz a nan? Shine lokacin da, lokacin da, lokacin da, sa'ilin da, ayayin da, iz, iz, iz. Ta bambanta da idza. Idza sharaɗi ne, tana nufin nan gaba. Amma iz lokacin da, past tense ne. Narrative ne, ko bukala riga da Allah ta'ala ya ce iz yuhi rabbuka ila mala'ika, lokacin da Ubangijinka ke yi wa mala'iku wahayi, anni ma'akum, ni ina tare da ku. La ilaha illallah. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ina tare da ku. Wani annabi ne Allah ya ce da shi inni ma'aka?
Innani ma'akuma asma'u wa ara. Wane ne? Musa da yawa. To ma'iyya ta Ubangiji, Allah na tare da kai, ba wai da gangan jiki ba, a'a, da taimakon shi. Da taimakon shi. Masu cewa Allah na ko ina, ai gashi ya ce yana tare da Musa da to yana tare da shi ne, ba physically ba, da taimakon shi. Idan ka ce wani haƙuri, Allah na tare da masu haƙuri. Ya san me yake ne? Mana Allah zai baka lada, sai hankalin kai kwanta. To nan sai Allah ta'ala ya ce a lokacin da Ubangijinka ke mala'iku wahayi, ya ce inni ma'akum, na tare da ku, fa thabbitu alladhina amanu, ku tabbatar da waɗanda suka yi imani, ya ku mala'iku, sa'ulqi, zan yi jifa, zan jefa, fi qulubil ladhina kafaru ru'b, zan jefa tsoro a zukatan kafirai. To kun san tsoro ɗaya daga cikin manya-manyan makamai ne? Kwarai da gaske. Yanzu waɗannan jairai da suke waye kidnapping, in suka zo ‘yan kaɗan ne, da sun harba bindiga tau, sai kuwa da sai ta gudu, saboda mai tsoro ya zo na a zuci. Malam, tsoro na daga cikin forces da kake iya gama da abokin gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa daga cikin makamin da Allah ya bani, in ji Annabi sallallahu alaihi, wanda ba sauran annabawa ba, ni Allah ya bani tsoratar da kafirai kafin na je wurin su wata ɗaya, amma da sun rikice, sun zama demoralized. Na fata an gane ko? Yanzu kaga kura ko tana da barazana, amma tana da tsoro. Abin da take sai ta fara tsorata ka, da ka tsorata sai ta bi ka. Amma inda za ka dage ka ɗauki ganga ka dinga kaɗawa, sai ta gudu tana zawo. Kura kenan, ita ake kira durun guda guyau amina, kowa dare da rabonki. Kura kenan. To ka gani, tana da ainihin tsoro da kuma tsoratarwa. Ar-ru'b shine tsoro. Shi sa mumini kar ka yadda tsoro ya mamaye zuciya. Tsoron da dole ka roki Allah ya baka shi shine tsoron Allah. To amma kuma tare da haka ai akwai annabin da aka jefa sanda ta zama ce ya tsorata. Wane ne? Fa aujasa fi nafsihi khifatan qulna la takhaf innaka antal a'la. To wannan ana kiransa tsoro tsoro iri biyu ne. Akwai tsoro aljibilli, akwai tsoro at-ta'abbudi. Tsoro na halitta babu wanda baya shi. Duk jaruntakanka, Allah ya kiyaye, kaga gobara saka sai ka tsorata. Wannan ba shi ake magana. Duk jaruntakan mutum, mutum ya ga maciji irin sari kutub nan gan shi ka fasa kai, sai ka tsorata. Shi ake magana. Tsoron da ake cewa ka tsoraci makhluki saboda jin tsoron shi ka saba ma Allah. A to baka isa ba. Sai inda aka rinjaye ka, amma zuciyar daram tana tare da Allah. Dole ka ji tsoron haɗarin mota. Shi yasa ba za ka tuƙa mota ka su kwane ta tana gudu, hanya ba kyau. Kana zuwa ga rami, kafin ka taka birki ta alkafira da kai. You have to be careful. Wannan tsoron dole ne, ba shi ake magana ba, gafata. Shi yasa cikin addu'a ka ringa cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khawfi illa minka. Ku faɗi Allahumma inni a'udhu bika min al-khawfi illa minka wa min al-faqri illa ilayka wa min adh-dhulli illa laka wa min ar-raja'i illa minka. Ya salam. Abu huɗu. Ubangiji, ina neman tsarinka in ji tsoron wani makhluki in ba tsoronka ba, in ba tsoron ne muku bayanin shi ba. Na biyu, Allah, ina tsoron in zama talaka matalauci ga wani abin halitta, in zama mai kwaɗayi wulakantacce ga wani mutum. A garan tashi in nemi na kaina. Talautuwar da nake nema, talauci na zuwa gare ka, ni zuwa gare ka matalauci ne Allah. To wannan faƙarin nake roƙo. Allah, kar ka sa in ƙasƙanta ka tara samu na goma ya min yanga har in kai ga wulaƙanta. Ai kun fahimce ni ko? Jamil. Sannan kuma wa min adh-dhulli illa laka. Allah, kar ka sa in ƙasƙanta a gaban wani makhluki. Mumini baya karɓan wulakanci abadan.
Ka girmama kanka, kar ka yi girman kai. Girman kai daban, girmama kai daban. Na huɗu, wa minar raja illa minka. Duk wata ƙauna da zan yi, ina ƙaunan kaza, Allah ƙaunarka ta fi kowace ƙauna girma ne a wuri. Wannan baya kore tsoro, baya kore talauci a rayuwa, talauci iri-iri ne. Wani talaucin shi a zuci ne, in ka ba shi Kano da dukiya wallahi ba zai koshi ba. Wani irin talaka. An albashi zai ke samun miliyan 5 a duk wata, amma sai ka ga mai ɗaukan 100,000 ya fi shi wadata. Ko ba samu? Talauci, akwai talauci a aljihu, akwai talauci a zuci. In talauci ya bar aljihu je zuci, to fa an mutu. Kuna fahimtar Hausar kuwa? Saboda haka ku sake faɗin wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min al-khawfi illa minka.
من الخوف إلا منك.
Wa min al-faqri illa ilayka.
ومن الفقر إلا إليك.
Wa min adh-dhulli illa laka.
ومن الذل إلا لك.
Wa min ar-raja'i illa minka.
ومن الرجاء إلا منك.
Wa ya haddace? Na'am malam. Allahumma na'am, try. Ku sake faɗi Allahumma inni a'udhu bika min al-khawfi illa minka.
اللهم إني أعوذ بك من الخوف إلا منك.
Wa min al-faqri illa ilayka.
ومن الفقر إلا إليك.
Wa min adh-dhulli dhulli kar ku karanta da zayo za dhulli illa laka.
ومن الذل ذل ذل إلا لك.
Wa min ar-raja'i illa minka.
ومن الرجاء إلا منك.
Saboda haka Allah ya ce fathabbitu alladhina amanu, ku tabbata su imani, sa'ulqi zan yi jifa da arru'ba tsoro a cikin zukatan kafirai. Ai wannan gaba ce muka yi faɗin da ko. Fadribu fawqa al'anaq, mala'iku ku daki duk wani yanki na wuyan kafirai, ku kai musu duka. Wadribu minhum kull banan, hatta gabar yatsa ku daka. Wai a gaya maka a yaƙin ma kar ku tausaya ma kowane ɓangare dan kafirai ne. War strategy ke. Ci gaba. Kana lokaci ya cika? To shikenan, kun ce lokaci yayi. Amin. To da za mu ƙara zalika bi annan shaqullah, dan shine dalilin me yasa za mu su azaba ko? Iqra.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Na'am.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Wa zai kawo mai yar uwar wannan kalma din inda Allah ya ce wa man yushaqi nan, wa man yushaqiqi can, almadd lazim almuthaqqil alkalimi daga aka samu shadda, nan kuma an rabe. Wace aya ce ta ce yushaqi? Wace sura? Na malam. Hashar, barakallah. Ya aya take? Fa inna Allah shadidul iqab. Ah, al-Hashr sura mai lamba 59. Nan sai aka yi fakkin wannan shadda din, wa man yushaqiq an wurin. Haka Qur'ani yake, akwai zumunta tsakanin kalma da kuma kalma. Zalika, abin da yasa ka yi faru, bi annahum, domin su kafirai, shaqullaha wa rasula, sun yi ja'in ja da Allah da manzon shi ne. Wa man yushaqiqillah, wanda ya ja'in ja da Allah wa rasulahu da manzansa, fa inna Allah, tabbashi Allah shi jelar raƙumi ba, ai abin da muka ji na Badar ya isa ko? Allahumma hdina fi man hadait.
Amin.
Wa afina fi man afait.
Amin.
Tawallana fi man tawallait.
Amin.
Wa barik lana fi ma a'tait.
Amin.
Wa qina wasrif anna sharra ma qadait.
Amin.
Fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk.
Amin.
Innahu la yadhillu man walayt.
Amin.
Wa la yu'izzu man adait.
Amin.
Tabarakta rabbana wa ta'alayt.
Amin.
Ya arhamar rahimin.
آمين.
نسألك اللهم الفتوحات في كل مكان.
آمين.
اللهم حقق إيماننا.
آمين.
وانصرنا على الأعداء.
آمين.
من الكافرين والمنافقين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم تقبل صيامنا.
آمين.
وتقبل ركوعنا.
آمين.
وتقبل.